To, mun dai ji cewa ba za a bar filin Arfa ba har sai an samu tabbaci rana ta faɗi. An fahimta ko? Manzo Allah na cewa alhajju Arafa. Aikin hajji fa mutum ya samu Arfa fa cikakka complete shine fa maganar aikin hajji ya samu. Kan mutum ya zama na daɗin jirgi kawai ya sha. Ya ji ya ga garuruwa, ya ga sasannin duniya, kai ya asara kuɗinsa fa. Ya tsaya har rana ta faɗi a cikin filin Arfa ba tare da ya bar ta ba. A kula da kyau. Kuma mun ce ba a nan zai magariba ba, zai magariba da isha'i ne a ina? A Muzdalifa. A daren zai keto hanya ya zo Muzdalifa ya haɗa magariba da isha. Kamar daidai lokacin da ake yin isha'i, a daidai lokacin zai haɗa magariba da isha, ba zai gaggauta haɗa su ba. Shi ake kira jam'u ta'khir, jam'i na jinkirtawa. An fahimta ko? To sannan idan ya kwana Muzdalifa, garin Allah ya waye masa, sai ya rarrafa ya taso ya tafi ina? Zuwa Mina. Me zai yi a Mina? Zai yi jifa ne. Wacce jifa zai yi? Zai jefi Jamratul Aqaba. Jamratul Aqaba ta uku ta ƙarshe ita zai jefa, wanda in aka jefe ta ba a tsayawa a yi addu'a, ba a tsayawa a yi addu'a. Akwai aljamratul sughra, akwai aljamratul wusta, akwai aljamratul kubra. To ranar sallah, ranar 10 ga wata, aljamratul kubra zai jefa ta ƙarshen ita kaɗai da tsakuwa guda bakwai. An fahimta ko? Wannan shine. Kuma zai yi wannan jifa ne ba'da zawal, bayan rana ta yi zawal. Sai dai an yi rangwame ga raunana, tsofaffi da ƙananan yara da mata marasa ƙwarin jiki sosai, cewa za a iya tafiya su jifar Jamratul Aqaba ɗin nan al-kubra wadda muke magana yanzu, idan dare ya tsala ana samun sauƙin cunkoso na zahama. To ba laifi, ba sai sun jira garin Allah ya waye ba, saboda hadisin Sayyidina Abdullahi dan Abbas da aka samu. Addinin Allah sauƙi ne da shi, haka ai da daɗi. Wani anan ake mutsutsuke shi, haƙarƙarin shi ya motsa, wani a gota shi, wani a taka shi ya suma, wani ma ya mutu. To in ka san jikinka sai a hankali, iri na ne langa-langa, to ka fice cikin dare sab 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 sab, kuma ka tsaya gefe gefe, kakka dinga dannawa tsakiyar ƙarfafan mutane. A yi baka ko da ke wurin nan in ka mutum Allah da shahada kai sai aljanna, ana ɗaukan ka aljanna za a wuce da kai. Amma dai gwamma ka dawo gida ka ƙara tara salloli da salatin ma'aiki don ka je da nauyi. Ka ƙanƙanan yara da aka bari. To ga waiwaye adan tafiya, wani ɗan abu kaɗan da na bari. Idan kai sallar asubahi a Muzdalifa ɗin nan da aka ce can za ka yi magariba da isha, ka kwana a nan Muzdalifa kai asubahi, haka ne? To za ka tafi wani wuri da ake kiransa Mash'arul Haram, inda Allah yake faɗi cikin Alkur'ani, fadhkurullaha indal mash'aril haram. Mash'arul Haram wani dutse ne a Muzdalifa, shine ake kira Mash'arul Haram. Za ka tsaya nan wurin ɗan tsawon lokaci kai ta zikirori iri-iri. Wurin aljanna ce, wurin aljanna ake karɓa take a wurin. Kai ta zikiri, karatun Ƙur'ani, tasbihai, tahmidai, tahalilai, kai ta abubuwa na samun alkhairi da samun lada a wurin. An fahimta ko? Wannan kenan. Sannan sai ka cira ka tafi kafin rana ta bullo da wannan sanyi na safiya, ka tafi zuwa Minarka, Mina. Akan hanyarka ta zuwa Mina ake so ka ɗan tsitsinci tsakoyin da za ka yi jifan nan da su ta Jamratul Aqaba, ka tsinci tsakuwar ka guda bakwai. In kuma dama already ka tsince ta a can Muzdalifa, alhamdulillah, ba laifi kai ba, yayi daidai insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kana mai yin kabbara a dukkan tsakuwa ɗaya da zaka wurga. Bismillah, Allahu akbar. Jamra ɗin shine wurin da tsakuwa ke faɗawa. An fahimta ko? Duk tsakuwar da zaka jifa zaka ce bismillahi wallahu akbar, sai ka wurga har dai ka kammala tsakuwarka guda bakwai. Sai me kenan? Sannan sai ka juyo ka taho wurin da ake yanka hadaya, wurin yanka, wurin suka hadayarka ka yanka ta. In kuma dama ka wakilta wani a cikin sha'anin hadayarka, abinda zaka soke, abinda zaka yanka, Ko kuma kuɗinka sun shiga cikin haɗaka da ake yanzu, haɗaka ake kawai in aka fidda kuɗin shi kenan, ba ma ka san me ake ciki ba. To alhamdulillah. In kuma ba kuɗi jikinka, kuma baka fidda baka ba da a cikin na haɗakan nan, ba haɗa da kuɗinka ba, kuma an zo gaɓar yanka, ya za a yi? Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce cikin Bakara, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajj. Akwai azumi uku kanka da za ka yi su a cikin aikin hajji, sai kai azumi guda uku a can. Wa sab'atin idza raja'tum, sannan kuma in ka dawo gida za ka yi azumi guda bakwai. Shine madadin waccan hadayar da ka kasa yi. Yanzu ka samu ladan mai yin hadaya kwabo da kwabo insha Allah. Sannan wani lokaci ne ake so a yi yanka a cikinsa? Lokacin yin yanka, ranar yin yanka, ranar idi, ranar 10 ga wata. Ita kaɗai ce? A'a, hada kwana uku a bayanta, su ake kira ayyamu tashriq. Su ake kira ayyamu tashriq, kwana uku bayan sallah. An fahimta ku? Bayan kayi wannan yanka sai ka tafi kai saisaye ko kai aski, amma gaskiya fa aski shi yafi kyau, shi yafi falala. Sai dai idan har an sami wani uzuri wanda zai hana kai wannan kwalkwabo, kai wannan aski din, to sai ka dawo masaisai. Addinin Allah sauƙi ne da shi. In ya zama na zaka cutu in kai aski, ƙurarraji ke fito maka, kaga sai kai saisaye dan ka zauna lafiya. Allah ya fi so ka zauna lafiya, bai so ka samu matsala. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. To idan ka kammala wannan aiki da muka ambata, ka zo wannan gaba, ka sani duk abin da aka haramta maka, abubuwan da muka ji a baya ba a yin su, an haramta a yi su, dukkan su sun halatta yanzu ka yi su. Abin da kawai har yanzu ya rage bai gama halatta kanka ba, mace ba za ka je wa matarka ba. Eh, ba za ka je wa mata ba. A ɗan ƙara haƙuri, su ma dai an kusa. Wannan shi ake kira at-tahallulul awwal, warware aikin hajji na farko. Ga ta biyu nan ƙasa kaɗan. To da ka yi wannan jifa, ka yi wannan yanka, ka yi wannan aski, yanzu me ya rage maka? Sai ka je ka ƙwalla wankanka na al'ada, ka samu soso da sabulu mai kyau mai kamshi, ka ɗanɗasa wanka, ka shafa turare a fatarka da tufafinka, ka sa kayanka na gida irin na gida na Najeriya, ka caɓa ado, ka sa gilas, ka sa tubarau, ka kwaga hularka, sai ka tunkari ina? Almasjidul Haram, masallacin Ka'aba. Me za ka yi in ka dawo Ka'aba? Za ka yi ɗawafin Ka'aba, za ka yi zagaye bakwai, ka yi ɗawaful ifada, shi ake kira ɗawaful ifada. Shi ma zagaye bakwai ne, eh, amma shi ba a buƙatar sassarfa a uku na farko kamar yadda muka ji a baya. Sannan ka kammala zagaye bakwai, za ka yi nafila raka'a biyu irin yadda ya gabata. Bayan nafilarka ta ɗawafinka sai me? Sai ka tafi kai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa irin yadda ya gabata. Wannan ɗawaful ifada a sani rukuni ne daga rukunnan aikin hajji. A wannan ɗawafi na ifada, ɗawaful ifada da sa'ayinsa da ake yi tsakanin Safa da Marwa, in har aka yi su, ga ɗawaful ifada an yi, ga sa'ayi tsakanin Safa da Marwa a bayan ɗawaful ifada an yi, to ka sani komai yanzu ya halatta gare ka, hatta nisa'u, har amaryarka za ka iya zuwa ma lafiya lau, komai lafiya lau ya halatta gare ka. To ɗawaful ifada ɗin nan wai dole sai an baro Mina a ranar an zo an yi shi, an koma an ci gaba da yin jifa? A'a, in ka jinkirta dawowa Makka kai ɗawaful ifada, kai zaman ka saboda gajiya ko rashin lafiya, baka da matsala, baka da wani kes, lafiya lau. Sai dai ka sani akwai shi a kanka. Sanda za ka yi ɗawafin bankwana, to za ka yi ɗawafin farilla, kai sa'ayi. An fahimci wannan ai? To Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji.